Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na ƙarfafa gobe don tafiyar da ilimin 'ya'ya mata. A duniya baki ɗaya ilimi yana da iko, tafiya kuma don ilimantar da 'ya'ya mata wato shine burin al'umma baki ɗaya. Wannan shiri dai wanda ya samar mana da sauyi ya kuma haskaka mana mata 13 wanda suka karya shinge kuma suka zama ginshiki wato ga 'ya'ya mata, wanda ƙalubalensu da nasarorinsu ya zaburar da 'ya'ya mata. Don haka ku kasance tare da mu inda za mu binciko muku labarai da dama akan wayannan mata da muka tattauna da su guda 13 ɗaya bayan ɗaya, inda za ku kuma ga nasarorinsu, ƙalubalensu da kuma mahimmancin ilimi a rayuwarsu. Masu kallon mu, ku biyo ni domin kasancewa tare da ni a wannan shirin. Tafiyarmu ta fara ne da nazarin yanayin ilimin yara mata a duniya, inda muka yi amfani da ƙididdiga tare da ƙalubale yadda za mu samu ikon sauya tarbiyyar 'ya'ya mata. A wannan tafiyar tamu dai, wacce ta kasance tafiyar jajircewa, tauraruwanmu ta farko ita ce Ummu Hani Ahmed Amin, wacce ta kasance lauya ce wacce ta tsira daga auren ƙuruciya. Ummu Hani ta ba da labarin abin da ya faru kuma yadda ilimi ya zama hanyar inganta rayuwarta, sannan ya bata 'yanci da ƙarfafuwa. A cewarta, ilimi shine matakin nasara. Duk mafarkin da yarinya mai ilimi ta yi mai kyau ne. Bari mu ji daga bakin Ummu Hani Amin, lauya kuma mai zaman kanta.
Sunana Ummu Hani, Ummu Hani Amin, kuma ni lawyer ce. Ina da experience kamar shekara 23 kenan. Ina ga 2003 aka yi calling ina to the Nigerian Bar, yes.
To bar.
So I'm 23 years at the bar.
Na'am, madalla.
Tun ina karama a Kaduna akwai wani program da ake ce mishi Case File. So Case File ɗin nan is about lawyers. Cases ne ake fitowa a yi drama haka da shi. Kuma koyaushe ina zama da babana in kalla program ɗin. So ina gaya ma iyayena ni ma ina so, first na ce ina so a siya min wannan hulan da kuma cape ɗin.
Kayan, eh.
Yawwa. And babana sai ya ce min wannan abun, duk abin da kike so za a siya miki, amma wannan sai kin je kin samo da kanki. So you have to earn it. Daga nan to na samu wannan interest, na ce ina so in zama lawyer.
Lawyer.
Har kuma na girma, alhamdulillah, na zama Eh, ya tabbatar.
Allah kuma ya tabbatar da shi.
To, corporate commercial generally, ta fannin
Saye da sayarwa ko kasuwanci haka yawa.
Capital market kuma raising kuɗi. Sannan generally ina da interest and expertise a Islamic finance da kuma Islamic personal law, wato na
Shari'ar musulunci.
Shari'ar musulunci game da rabon gado da su waƙafi da su Islamic estate planning. In kana so, kamar mutum in yana tun yana da rai zai iya yin abubuwa da suka gamsar da addinin musulunci ta raba abubuwan da yake da shi, dukiyar da ya tara, yawa. So ina da expertise a wannan fannin da su rubuta wasiya da zakka duka, kuma mun yi ayyuka da yawa ta wannan fannin. Sannan Islamic finance ma mun yi ayyuka da yawa ta fannin, kuma har yanzu law firm ɗina is a leading law firm a Nigeria ta fannin Islamic finance. Law firm ɗin muna da shi a Abuja da Lagos, kuma muna ƙoƙarin mu buɗe wani branch ɗin kuma a Kano. A har yanzu ina zuwa court, ina zuwa court, amma Wannan duk abubuwan nan da na gaya miki ba sai ka je court ba. To ina litigation. Eh, amma tun da na fara ma a litigation lawyer na fara. So na yi NYSC a Jos, a CBN Jos. To da na zo zan yi NYSC a CBN, sai aka ce mana sai mun tsaya mun jira waɗanda suke nan already sun tafi kafin mu zo. So daga nan ma na fara practice. Sai iyayena suka ce min to in fara yin practice ɗina da wani law firm kafin a kira mu mu fara NYSC. So ko da na fara NYSC ɗina, still ranar da zai je court ya ga baya nan, sai ya kira ni ya ce min to in je. Eh, amma da aka yi calling ɗina to bar, an yi calling ɗina to bar on Thursday, on Monday na je Court of Appeal. Da ina zuwa da principal ɗina, ina ganin komai. So on Monday ɗin ya tura ni, dan shi ya yi tafiya, sai ya ce min to I should go to court on my own. So I started big as a lawyer. Na fara zuwa court of appeal instead of in je ko su magistrate courts ko su lower courts, irin area courts ɗin nan. No, I started with Court of Appeal kafin nan na zo na fara. So background ɗina ma litigation ne. Daga baya ne da na yi aiki a North Bridge, kuma is an investment and trust company. To suna harkokin kuɗi, asset management, a Hausa da kuma
Wato yadda za a tafiyar da kaddarori.
Yawwa, eh, haka, yawwa. So daga nan ne na sa interest a capital market. So da na fara practice ina on my own, sai na fara yin financial laws generally because ina da wannan background ɗin. Yawwa, eh, haka. Kullum ina gaya ma 'yan mata da suke tasowa, da suke so su zama lawyers, young girls, first thing da nake ce musu, in ni har zan iya zama lawyer, to kowa zai iya zama lawyer, saboda ni ba na son stress. Amma dai to interest ne. In har kina son ki zama lawyer, ki practicing law is very easy, saboda passion ɗinki is in it. So ba za ki ga duk abin da mutum yake ganin kamar tashin hankali ne, ke you find fun in it. So ba it's easy.
So karatun yana nan kamar other normal karatu, ko dan an ce shi yana akwai hadda da yawa, akwai sai mutum.
Eh, ba normal karatu ba ne shi ma. Karatun yana neman a lot of a yi hadda, a yi don law ɗin da na karanta, common law and Islamic law. So duk abin da muka yi a common law muna yi a Islamic aspect of it. In muka yi English law of evidence, muna Islamic law of evidence. In muka yi English family law, muna Islamic family law. To haka. So duk waɗannan abubuwan yana neman hadda. Kamar yanzu Islamic law, ba za ki zo ki ce, oh, ki yi manipulating, ki ce Kur'ani ya ce. So it's word for word, inda Kur'ani ya faɗa haka za ki faɗa. Ko hadisan Annabi, maybe you can say it at one word, but it will just be exactly yadda aka yi. So Islamic law is the most difficult because ba za ki iya manipulating komai ba a ciki.
Komai kawai yadda ya zo haka.
To Yawa, common law kuma you can paraphrase, except in kina quoting, to za ki quoting word for word, or in kina so kuma za ki normal. So wannan ya sa as a lawyer ka zama well trained, ba za ki iya yin abubuwa da yawa da normal mutane suke yi ba. Za ki kama kanki, za ki, because as a lawyer ana training ɗinki ki zama mutumin da mutane za su yadda da ita. Ba za ki tsaya kina ƙarairaki ko ana ganin ki kina abubuwan da ba su kamata da su ne, saboda kina representing ɗin mutane.
wurare
Yawwa.
Kin ga ko kamar irin za a ga mutum ko a mashaya, to za a iya dinga ganin cewa to kilan ma Judgment da mutum ya ko na abu, kila akwai lokacin da mutum ko yana cikin wani yanayi da bai san abin da yake yi ba.
Shi yasa masu shari'a ake cewa ba a san ana ganin su bukunkuna, su waye, irin waɗannan abubuwan, in dai ba ya shafi family ɗinsu ba ne, ba a cika son ana suna shishiga waɗannan wuraren ba.
Suna da tsarin su kamar ethics da sauransu.
Yawwa, da tsarin su, Kuma as a lawyer ma, you have to be very ethical in your dealings da kuma mutane, da the way you look, the way you dress is duka yana da muhimmanci sosai.
Sosai.
Zai sa mutanen da suke dogara da ke su zama very confident cewa eh, wannan mutum matar Kamilalla ce, za ta iya ɗaukan aikin mu serious, you can go and sleep.
Kamilalle ne, yawwa. Na ce kamar yanzu kin ga an ce fyaɗe da ya zama ruwan dare, a yi ma yara, a yi ma mata, har ma da maza. To kamar a misali akwai wani a kamar masu aikata fyaɗe ɗin, akwai wani doka wanda aka ɗauka a kansu ko ake shirin a ɗauka wani tsauraran dokoki da zai sa don abin ya yawa?
Haka ne, abu ya yi yawa a wannan abun, amma dai kin san inda muke, especially a arewacin Najeriya ko ma duk duniya ma, ba a mata sai haka ya faru da su ana jin kunya saboda stigma da su menene.
A faɗi.
Amma from the legal perspective za ki ga akwai laws ɗin da aka tsara saboda waɗanda suka yi fyaɗe aka kama su. To za ki ga yawanci in ma an zo an ce eh, wannan ya yi fyaɗe, an je mai iyaye sai su janye, ko kuma su mutanen ma da aka yi haka ya faru da su ba su iya fitowa su ba da evidence ko su ce eh, ga yadda aka yi, ga yadda ake, musamman ma cikin arewa.
Aka yi ba.
So in har aka saka, don an sha kiran a ce gashi abin da ya faru, gashi abin da ya faru, daga baya sai a zo ki ga iyayen yarinya ko yaro su ce a'a, su a bar maganan, a bar maganan. To sai ya kai lokacin da muka gane cewa wannan abin bai kamata a ɓoye shi ba, kuma ba wai laifinka ba ne aka yi wannan abin ya faru da kai, kuma dole ka saka ka yi kai ma naka gudumawa to the society, so that in har wani aka kama shi da shi kuma aka hukunta shi, kaga wani ma zai ji tsoro ya yi.
Sosai. Ƙwarai. Sosai, ƙwarai da gaske.
To ba a hukunci saboda kafin a zo su kuma kotu ko wani abu, ba za su yi komai ba sai an zo an ce eh, gashi nan.
Sosai, sai an kawo.
Yawwa, to kafin a kawo din shine wahala. Ɗaɗɗaya ne za ki ga an kawo su an ce gashi mutum ya yi kaza, ya yi kaza. To in har za mu zauna mu haɗa kai cewa duk wanda aka kama da wannan mu, although it's painful a ce, ko kuma irin sai a ce 'ya'ya mata, tun ba inda muke tunani a arewa cewa 'ya'ya mata dole a yi protecting ɗinsu, an yi haka, that means ka fito da ka tona asirin diyarka cewan haka zai ya faru da ita. So za ki ga cewan iyaye muna gudun irin wannan stigma ɗin, amma dole ne a cikin stigma ɗin ma dole ne mu fito don wasu 'ya'yan ba kar wannan abin ya faru da su.
Sosai. Ya sake faruwa da su.
So until mu iyaye ko kuma society mun fito mun ce wannan abun ba zai yi ba, ba za a ci gaba da yi ba, haka zai ci gaba da faruwa.
To kina ganin cewa rashin ilimi ne ga iyaye ko faɗakarwa ne ba su samu, ko kuma suna ganin ko da sun fito sun faɗa ba za a iya tsaya musu ba?
Kin san rashin ilimi yana ɗaya daga ciki, faɗakarwa. Ilimin shine a faɗakar, a ce ga abu kaza, ga a yi cautioning ɗin mutane cewan so ba cautioning, a yi enlightening mutane, a ce musu a'a, gashi gashi, ko ma abu haka ya faru, dole mace za ta riƙe dignity ɗinta, ba laifinta ba ne ba me, a riƙa faɗakarwa. Maganan fyaɗen nan ya yi yawa kamar yadda kika ce.
Yawwa.
So in ana faɗa, ana fitowa, kuma victims suna fitowa suna cewa eh, gashi nan an musu, kuma ga ita kuma hukuma tana jira ita ma ta ɗau mataki.
Tunda dai hukuma ba za ta ɗauki mataki ba face sai ka zo ka ce ga abin da ya faru da kai.
Yawwa, a wasu ƙasashen ma in aka kama mutum da fyaɗe, kisa ne wannan hukuncin shi.
To a Najeriya ma akwai number of years da ake cewa, ko kuma life imprisonment ma in aka samu an yi. Wasu har 'ya'yan so ba ma wanda ma za ka iya cewa a wannan ba zai iya yin fyaɗe ba. Wasu 'ya'yansu ma suke musu.
Subhanallah.
Suke jan su musu fyaɗe.
Musu Haka.
So sai ki ga iyaye mata kuma dole su san yadda za su kare 'ya'yansu, su ma su yi part ɗinsu kafin su bari abin nan ya faru.
Ya Faru ƙwarai da gaske.
Kuma ya faru, sai su tashi tsaye akan sai an samo musu justice, su kai ƙara kotu. To in har ana haka ɗaya, biyu, uku, za ki ga abin ya ragu.
Kuma yawanci za ki ga kamar fyaɗen nan ya fi faruwa ne a irin wurare da ba su abu da a ce remote areas. Yawanci kin ga dai ana yi dai a birane da mene, amma yawanci ya fi faruwa a irin wurare haka. Shin ko akwai sakaci ma na iyaye? Wani lokaci za ki ga yaro, wata uwa za ki tambaye ta ina ɗanta, za ta ce sun tafi wasa ko ta tafi wasa da sauransu.
Saboda haka za ki ga, kin san kamar yanzu ana maganan za ki ga a arewacin Najeriya mutum ɗaya yana da 'ya'ya 10, yana da 'ya'ya 10, yana da 'ya'ya biyar, shida, ko abincin da za a ci babu.
Sosai.
So I always say abubuwan da yake jawo waɗannan abubuwan shine ko kuna zaune ba za ku iya riƙe 'ya'yan nan ba, talauci ya shiga. Kuma talauci me yake jawo irin waɗannan su haife-haifen? Wallahi talauci ne. Saboda it will be that sex will be the only pleasure you have in your life, babu necessities, babu komai. So kuma ba su ma san inda za a yi protection ba.
Ko da a yi tazara kar ma a wahala.
Kar ma a wahala. Sai ki ga mutane da ba su da komi su suke haihuwa.
Sosai.
Saboda ka je ka wahala, ka fita, ka dawo, ba abin da zaka ci. To me zaka yi? The next available thing that will keep you calm is to have sex, and what is the effect?
Shine
Shi ne haihuwan nan, a hayayyafa, kuma bayan da za a yi. So su ma mutane wasu suna zaune a gida, babu irin yadda za su yi. To what's the next thing? Sai su je su nemi 'ya'yan mutane su musu fyaɗe.
Haka.
So kin san talauci ko yana da ripple effect. So shi ma on part of government da yadda muke society, dole a tashi a taimaka wa juna, saboda mutane ma su gane cewa waɗannan abubuwan za su iya sa su su yi abin da bai dace ba. Kuma in an ba da basic amenities, in Allah ya yarda kuma waɗannan abubuwan zai sa mutane su rage. I feel very sad in ina magana waɗannan abubuwan, don ya cin mana a arewa sosai, especially.
Yanzu kuma wasu suna zargin cewa ko da an kai maganan fyaɗe kotu da sauransu, yawanci sai ki ga waɗanda suka aikata fyaɗe sun tafi ba tare da an hukunta su ba. Me ke janyo haka?
Saboda abin da na faɗa kenan, iyaye ba sa so, za su zo su ce an sun
Wasu iyayen ne ke janyewa, wani kuma
Yawanci iyayen ne. Kuma za ki gani in an tashi, kamar yanzu ni ya kamata in je wani case a Sokoto, aka ce min wai in zo in yi defending ɗin wasu mutane sun yi fyaɗe. Na ce ni ba zan je ba. But then I was told I'm a lawyer, ba yanda za in ce ni ba zan je ba. To haka dai na gudu, na yi ta roƙon Allah, na ce Allah ya kawo yadda za a yi ba zan je har in je kotu in tsaya in ce ni ina defending
wanda ake zargin shi ya aika.
Hasbunallahu wa Na ce ba zan iya ba.
ni'mal wakil.
Sai na ce da aka ce dole sai na je, na kama hanya na je airport, ina ta roƙon Allah, sai kawai storm ya zo.
Allah kenan.
Sai storm ya zo. Sai kawai storm ya zo, aka ce jirage ba su tashi. Na haɗa kayana na tafi, na ce maka zani.
Shi ne Allah ya kawo miki ɗauki da kanshi.
Wallahi Allah ya kawo min sauƙi. So kin gani, wanda ma lawyer ma da zai zo ya defending rapist, shi ma sai gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari yake da shi ba. Kuma mu ma mata in muka zauna muka gani, to duk saboda wannan social vices ɗin, dole mu tashi mu taimaka mu ga cewa waɗannan abubuwan sun ragu da inda. Amma dai akwai yanda za a yi. If it happens to you, for example, kika tashi kika ce baki yadda ba, wani ma zai samu ƙarfin gwiwa ya ce shi Yawwa, in ana ta fitowa, ana ta fitowa, to sai ki gani.
ya fito da nashi.
Don kotu, like I said, ba za su iya hukunta komai ba in babu evidence before them. To in an ɓoye evidence ɗin, su ma wanda aka yi ma sun ƙi zuwa kotun ma, to ya za a yi?
Gaskiya ne. Yanzu kaman ko a matsayin ku na lauyoyi, na san ai kuna da maybe ƙungiyoyin ku na lauyoyi mata da sauransu, ba ku da kaman a ce ƙungiyar da za ta iya kare mutane da hakan ya faru da su, ko a ce ku ba su ƙwarin gwiwa cewa duk lokacin da haka ya faru su same ku, za ku tsaya musu?
Eh, akwai a lot, akwai in ƙungiyoyi kala-kala da suke taimakawa mata, suke taimaka ma wanda aka yi wa fyaɗe, wanda kuma suke ganin cewa they are destitute, ba yanda za a yi, ko sun gudu daga aure, an musu auren dole. Kin san dai yanda ake yi a arewa.
Arewa, eh, ƙwarai.
An ma yarinya auren dole, ta gudu, ba yanda za ta yi. Duk akwai waɗannan organizations ɗin da suke zuwa su kula da waɗannan matan.
To kuma kamar a ce yanzu kin ga fyaɗe ɗin nan, yawanci kin ga mun yi magana akan cewa rashin aikin yi zai sa a yi ma mata ciki, su zo kuma su haifi 'ya'ya. To kin ga ko wanda bai da aikin yi, an haifi 'ya'ya, ina zuwa makaranta? Kin ga babu karatu. To yawanci zaki ga kamar yaran nan da su ake yawan ma musu fyaɗe, zaki ga yara ne da suke zuwa tallace-tallace. Kuma yawanci zaki ga waɗanda muka ɗan tattauna da su, zaki ga wani dalilin fyaɗen yunwa ne.
Haka ne.
A sanadiyyar yunwa, tana jin yunwa, mutum ya ɗan fara jan hankalinta, yana ɗan sai mata abinci mai daɗi da bata ci a gidansu. To daga nan sai ki ga
Eh, to kin ga maganar da nake faɗa miki kenan, talauci ne duka.
Ƙwarai da gaske.
Ko yaya kai talauci, ba abin da bai kawowa. Zai kawo yarinya ta tashi bayan da za ta ci abinci, dole ta fita. Ta zo gida babu abinci saboda iyayenta ma ba su da shi.
Ba su Da shi, ƙwarai.
Uwarta ta fita tana nema, babu. Uban ma ya fita. Yanzu kin ga da mata ai ba sa fita nema.
Sosai sosai.
Yanzu to mata ma sun fito.
Sun fi sosai.
Sun fito sun ma, to tun da su suke haihuwa 'ya'yan, dole su kula da su. To su ma ba yanda za su yi, har a kai matsayin da wata ma ana labarin ta, wai aka tambayi uwar aka ce, "Kin san me ke faruwa da yarki?" Ta ce ta sani. To yana ba ta kuɗi ta su zo
Sai su ci abinci. Allahu akbar.
So kin gani, from a very early age ta zama she's selling sex to eat, she's selling herself to eat. So kin ga wa'annan duk talauci ne ke kawo, bayan da za a yi sai har an gwamnati ta shiga ta taimaka ma mutane, an samu basic amenities, kuma ta maida. Kin ga a ƙasan da lokacin nan South aka ce su Awolowo sun tashi, duk wani yaron da bai je makaranta ba za a kama iyayen shi a kulle.
To sai an fito da wani tsari da zai iya tilastawa kenan za a samu.
Yawwa, to kin gani mu ma in muka fito da tsarin cewa education is compulsory, ba wai fa ba za a samu wa'annan abubuwan ba here and then, amma za su rage Significantly za su rage.
Za su ragu.
Eh.
To kamar baya ga gwamnati kuma, kamar masu ruwa da tsaki irin masu zaman kansu, masu kamfanin da wani gudunmawa kika ga su ma kamata su kawo ma gwamnati, saboda kamar gwamnatin ba za ta iya yin komai ita kadai ba?
So kin san in kina son ki yi taimako, ko ya kika yi, abin yana da yawa.
Sosai.
Yawwa, to everybody, kowa da kika sani yanzu yana one form of assistance or the other. Ana taimakawa, ana taimakawa, amma mutum ba gwamnati ba ne kai kaɗai.
Sosai.
Inda ba a samun mutane da suke da corporate social responsibility suke taimakawa, ai da abin ya zo ya fi haka.
Masu taimako.
So mutane akwai da yawa, ana yi, ana yi, amma dai abin ne yayi yawa.
Sai dai kuma a sake maybe a sake kiransu akan su su ƙara.
Sai dai a ce Kowa ya ci gaba da taimakawa, ya ci kuma yanzu everything is difficult, so duk waɗanda yake taimaka, wanda zai ba da 100,000 yanzu sai ce bai iyawa, sai dai 50,000.
Ma ya yi ƙoƙari kenan.
Yawwa, haka
To yanzu kamar a wasu ƙasashe kin ce kamar wannan irin fyaɗe ma wasu ana hukuncin kisa ne. To a Najeriya fa wanne ne ƙololuwan hukunci da aka iya ɗauka akan wanda ya
Sai a sa mutum, wasu suna ana ba da life imprisonment, amma dai ba kisa a ciki, kin gani.
Ok, a namu nan babu kisa.
Eh.
To a yanzu ina son iyaye kan su ma da kansu iyaye ki yi mana jan hankali akan su ma tarbiyyar 'ya'yayensu, don za ki ga wasu ɗin ma duk da cewa akwai wadata ko akwai matsatsi, akwai kuma sakaci.
Yawwa, to za ki kira ga iyaye su ma, me ya kamata mu yi? Tun ma mata mu muke tare da yara, sai kuma 'ya'yan su ma a ja musu kunne.
To, ina kira ga iyaye mata su kula da 'ya'yansu tun suna yara, tun yara suna toddlers. Za ki monitoring wani irin fim suke kallo a TV, don za ki ga yara ƙanana, yaran Hausawa suna kallon
fina-finai da suka fi ƙarfin shekarunsu ma.
Na India, na menene, irin inda ake yanzu ma, balle ma yanzu international community suna ta LGTB and all that.
Sosai.
Za ki ga yaranmu sun fito suna kallon abubuwa a TV da bai dace ba da yara. Ko filafilan yaran ma yanzu duk an sassaka wayannan abubuwan.
Saki ƙwarai da gaske. Akwai fim da na taba gani ma, na ga cartoon ne amma kuma suna hugging juna, matan suna sumbatan juna.
Eh, yawwa, to kin ga irin wayannan, so as uwa sai ki monitoring. Kin san kullum sai in dinga faɗa iya ‘ya'yana in suka tashi, in ce musu ni ba uwar bariki ba ce. Ni na san inda na fito, kuma ba zan taɓa yadda ‘ya'yana su yi tashin hankalin nan ba. To amma in kika tsaya kika nuna cewa ke wai you are exposed, kina kin manta where you come from, sai ki bar wai ke kin zo birni, sai ki bar 'ya'yanki, ai it's allowed, ai it's okay for you to hang out with Eh, wai ke uwar zamani.
zamani.
Wannan abin shi zai kawo miki tashin hankali. Ba wai zai hana ba ne, Allah yana taya mu tarbiyyar da 'ya'yanmu, amma kai ma
rawan da ka taka yana contributing.
Sai ki duba ki gani, ki monitoring 'ya'yanki. In an kawo assignment, zauna ki duba da su, ki making sure cewa kina kula da 'ya'yanki.
mu'amala haka da Su ma yaran.
Suna makaranta ko suna boarding, kullum kina kira, ya aka yi, ina kika je, me yasa aka yi haka, menene, in ma ƙarya aka miki zaki gane. Ki riƙa dubawa. To an shigo zamani wanda bayan da za a yi, dole ka tura yaranka makaranta, dole su je su haɗu da waɗansu yara, menene. Tarbiyya yana daga Allah kuma, amma mu ma sai mu tsaya mu ga abin da za mu iya yi ma yaran.
Yanzu kamar a ƙasar China, a jiya nake ji an ce za su sun saka doka da za a hana yara ƙanana waɗanda ba su kai shekaru 17 ba daga amfani da yanar gizo da daddare. Za a kashe shi da azan za su saka lokaci a kashe, ba za a kunna ba sai washe gari bayan ƙarfe 6. To kina ganin irin waɗannan dokokin, don wasu abubuwan zaki ga 'ya'yanmu ɗin ko ba su gani a TV ba, za su gani a wayoyinsu. To kaman wani me kike gani kaman ya kamata a ce mu ma?
Wallahi waɗannan laws ɗin suna da kyau sosai in za a iya hana 'ya'yanmu. Yanzu in kika ba wa yaro, in baki ba wa yaro, dole ma ki ba wa yaro waya.
Ko don karatu.
Ko don karatu. A makaranta ma yanzu sai a ce sai dai internet,
sai group abin nan, sai
WhatsApp, sai menene, dole ka ba yaronka. To in kika yi monitoring wannan ma, shi ma is okay. Akwai a lot of parents da suke sa parental control akan waya, wanda ba za ki je ki duba abin da bai dace ba kana wannan age. Ko a TV ma akwai parental control. Kamar yanzu a gidana ni akwai, I look at, in ma yara na sun ci za su kalli movie, sai na ga parental control, wani age bracket ne and all that. Kuma in ma har na, there was a time ma sai ma na kalla in ga ko if it's appropriate. It's a lot of work, especially if kina fita kina aiki, kin je kin dawo, baki san me ke faruwa ba.
Komi zai iya faruwa kafin ka ankara.
Yawwa, ni ina barin 'yata ina fita, wata rana sai in je in nemo ɗan uwanta su ku zo ku zauna da ita. Wata rana na yi tafiya, na dawo da safe ƙarfe 10 safiya, ba su gama bacci ba, suna bacci, ni na tashe su. Daga nan na kai ta boarding. Na ce a'a. To kin gani, in ma yara suna boarding za su, na ce ba yanda za a ce 'yata tana bacci har ƙarfe 10.
Ƙwarai da gaske.
Dan kina hutu, in kina hutu dole ki tashi ki yi abu. Kuma a yi engaging yara cikin abubuwa. Gashi yara yanzu na tura su wani summer school, ana koya musu dafa abinci, har da maza.
Kwarai da gaske.
Wannan abin da zaki engaging, ko ke ba za ki iya ma ba ki ma da kuɗin da zaki tattaro su, zo in koya muku kaza, ki yi engaging yara, kar ki bar su su zama
Kin ga wannan ma zai sa su su dogara ga kansu wasu lokuta. Ba karatun zalla kawai ba.
To amma dai in ka bar yaranka, kai kana bacci, ba za ka tashi ba, kai kana ganin cewa Ba wani abu ba ne, bari in bar su su huta. Yara ba a barin su. Kuma duk abin da ka ga ya zame maka kamar da wasa, sai ya zo ya zama babba, ka rasa yadda za ka yi da shi.
Ƙwarai da gaske.
So cikin ikon Allah, in dai muka ɗan sa ido, to yaranmu in ma ba a rage ba, in ma ba su cire duka ba, yawwa, za a rage.
A cire duka ba, za a rage.
Masu kallon mu, da fatan dai kun ji tattaunawa da muka yi tsakaninmu da Ummu Hani Amin, ƙwararriya a fannin shari'a kuma daga arewacin Najeriya. Don haka ku sake biyo mu a wani sati inda za mu sake kawo muku wata macen daban da ta yi fice daga arewacin Najeriya, wanda ita ma wato ilimi ne ya sa ta taka rawar gani da kuma ɗaukaka da ta samu a rayuwarta. Duka-duka a yau ana muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani sati idan Allah ya karmu. Kada ku bari a baku labari, ku biyo mu wani sati domin ci gaba da wannan shiri namu. Tare da ni mai gabatar muku da shirin, Fatima Abubakar, nake cewa ku huta lafiya.